Assalamu alaikum warahmatullah, barka da zuwa Na Gabas Global Ventures Channel, the global digital community take kawo mana fasahohi da kuma hanyoyin samun arziki na zamani. Insha Allah a cikin wannan bidiyo, kamar yadda muka yi wa 'yan uwa bidiyo na farko akan yadda za a yi participating a giveaway na BST coin. Yanzu haka za mu yi wa mutane bidiyo na biyu, wanda shine bidiyo wanda yake na yin wannan giveaway din, yadda za ka yi claiming wannan NFT din. Kuma immediately da zaran ka yi claiming din shi a cikin site nasu, kamar yadda suka yi integrating, za ka ga wannan NFT ya yi appearing a cikin wallet ɗinka ba tare da wani ɗaukan dogon lokaci ba. Kuma za ka iya zuwa ka yi listing ɗin shi a ɗaya daga cikin kasuwanni waɗanda suke na AVAX ne, inda ake iya trading NFT na kan AVAX blockchain, kamar nfttrade.com, kamar avaxnft.com da sauransu, wanda dukkan suna da target na yin listing wannan NFT nasu a cikin waɗannan kasuwanni. Kuma shi NFT babu buƙatar sai ma kamfanin da suka baka wannan NFT din sun je sun kai shi wannan kasuwa din kafin kai ka iya zuwa ka kai. Za ka iya zuwa ka kai abinka, kuma wani ya gani ya yi mishi, ya ga cewa project ne mai kyau, saboda haka ya saya. Saboda haka immediately kana yi za su baka. Kuma wannan giveaway din is open to kowa da kowa, ba wai sai holder ba, kamar yadda suka yi bayani. Akwai wuraren da na ga wannan bayani din. Idan muka duba a nan gurin, sun ce da cewa akwai wasu bayanai da suka yi kafin minting din ya zama live, wanda yanzu haka ya zama live, ina ga tun jiya ko kuma shekaran jiya. A dai wannan wurin, abin da nake so nuna mana shine sun ce on the okay, sun ce only 2500 will be available for the public giveaway. Once it reach 2500 mint, guess what? Shine suka ce, "Oops, the giveaway is over." Saboda haka guda 2500 ne kawai za su yi wannan giveaway din da shi. Da zarar an yi minting guda 2500, to shikenan, wannan tap din na wannan claiming din zai ɗauke. Saboda haka sauran guda 2500. To sai suka ce, "Once 2500 got claim, then the minting button will go off." Sai suka ce, "You may be wondering what about the remaining 2500." To wannan sauran guda 2500 din, a cikin shi ne za a raba ma waɗannan holders din da suka cike wancan form din da muka yi bayani. Duk wanda yake ɗauke da BSTC daga guda 200 zuwa sama zai iya cike wannan form din bayan yayi undergoing waɗannan task din, wanda idan ya cike form din zai samu. Su ne waɗanda za a raba ma wannan guda 500 ɗin. Sannan sai guda, okay, guda 500 to their awesome holders. Sannan sai guda 1000 da za su yi second phase minting nashi, wanda duk wannan NFT ɗin guda ɗaya zai zo akan AVAX guda biyu. Saboda haka yan uwa, kada mu yi wasa da wannan NFT namu, ba mu san irin alkhairin da za mu samu da shi ba insha Allah. Sannan sai staking reward da za su ke bayarwa, wanda wannan yana ɗaya daga cikin wannan use case nasu, wannan staking platform ɗin da za su samar, wanda za a ke iya staking na shi BSTC ɗin, za kuma ake staking na wannan NFT ɗin da kuma wasu abubuwa da suka yi bayani. Insha Allah idan mutum ya duba white paper ɗin su zai gani. Sannan kamar yadda na faɗa, mutum zai iya zuwa immediately ya kai shi cikin waɗannan kasuwanni, kamar yadda gashi yanzu haka suke cewa, "Wow, the minted space BSTC 0000," wanda wannan shi baya daga cikin waɗannan guda 5,000 ɗin, tunda sun ƙara guda ɗaya a kai. Shine suke magana cewa has appear on the NFT trade. To insha Allah da zarar mun nuna mutane da za su yi claiming ɗin nan, za mu nuna musu kuma yadda za su kai shi kasuwar ma su yi listing ɗin shi, su sami mai saya, su sayar da abin, su samu alkhairi. Saboda haka yanzu kafin ka fara shi wannan giveaway ɗin, abin da kake da buƙata shine, kamar yadda na faɗa, kana da buƙatar Trust Wallet, ba buƙatar dole sai MetaMask. Na yi ƙoƙari na mana finding out hanyar da insha Allah ta cikin Trust Wallet ɗinka ma zaka yi kuma zaka je ka kai shi. To amma kana da buƙatar ka kunna wannan AVAX ɗin ka turo, wanda zai zama a matsayin charges. Kamar yadda idan muka duba zamu ga su ma sun faɗa cewa kana da buƙatar at least wannan AVAX ɗin nan na minimum of $2, 2 to $3, ba don komai ba sai dan da shine zaka yi amfani wurin wannan minting ɗin a matsayin charges. Na'am, gashi a nan wurin kamar yadda suka faɗa, idan muka duba zamu ga sun cewa, "Don't forget you need 2 to $3 AVAX," wanda ya kai kusan kimanin 0.02 AVAX kenan, wanda zaka yi amfani da shi matsayin gas fee da zaka yi claiming, tunda akan blockchain yake, dole kana da buƙatar gas fee. Saboda haka tunda har muna da buƙatar wannan gas fee din na AVAX, a Trust Wallet ɗinmu zamu je mu kunna shi wannan AVAX din. Idan ka yi searching AVAX, za ka ga cewa akwai different AVAX da yake kan different blockchain, akwai BEP20, akwai Polygon, akwai ERC. To wannan AVAX C chain din, AVAX C chain shi zaka kunna. Wannan AVAX C chain din shi zaka kunna. Saboda haka idan ka kunna shi, gashi nan AVAX C chain, in ka kunna shi ka tafi cikin wallet ɗinka, zaka je ka gan shi. To idan ka gan shi, misali gashi nan AVAX C chain. Saboda haka sai ka ɗauki wallet address ɗin shi, sannan sai ka je ɗaya daga cikin kasuwannin da zaka iya samun wannan AVAX ɗin ka siyo ka turo. To shi ma na yi finding mana out gaskiya hanyar da yafi kowanne sauƙi, ba don komai ba sai dan na ga Binance minimum abin da zaka iya cirewa na AVAX shine 0.4, wanda ya kai kimanin kusan $30. To kun ga yayi maka yawa in dai ba kai da friends ɗinka za ku raba ba. To amma KuCoin ita zaka iya withdrawing 0.1 AVAX. Saboda haka zaka iya withdrawing 0.1 AVAX a ita KuCoin. Don haka Don haka zaka iya withdrawing 0.1 AVAX a cikin KuCoin. Shi ya saka sai na ce to bara mu yi amfani da ita wannan KuCoin ɗin tunda ta fi sauƙi. In ka saya 0.1 AVAX gaba ɗaya, 0.1 AVAX idan muka duba za mu ga ba zai wuce $7 ba a current price yanzu. 0.1 AVAX, wanda shine minimum abin da mutum zai iya withdrawing. 0.1, 0.1 AVAX. Now, a current price na kasuwa yanzu idan muka duba 0.1 AVAX gashi nan 7.75 dala. Saboda haka in ka tura wannan 7.75 dala ɗin ya ishe ku maybe kai da abokinka ku biyu ku raba. In ya je Trust Wallet ka tura mishi rabi, ku yi undergoing wannan abun. Saboda haka shine yafi sauƙi. Yanzu haka ni na riga da na saye shi insha Allah a cikin ita wannan KuCoin ɗin. Saboda haka yanzu withdrawing ɗin shi zan yi. Sannan zan nuna mana wurin withdrawing a duk da yanzu yana gashi a trading wallet. To yana cikin trading wallet, saboda haka akwai buƙatar in yi transfer nashi zuwa main wallet. Okay, yanzu withdraw, ga wurin withdraw nan. Me nake so in yi withdraw? In nayi searching AVAX. Saboda haka ga AVAX nan ina da shi wanda ya kai kimanin 0.1 wani abu. Saboda haka a nan gurin sai kai posting ɗin wannan wallet ɗin da zaka turawa. Gashi nan nayi posting wallet ɗin. Sannan sai a nan gurin kuma sai ka saka, sai ka yi selecting. Gashi nan da kansu ma sun sa AVAX C chain. Saboda haka network ɗin AVAX C chain ne. Saboda haka sai minimum abin da zaka iya turawa 0.1. To ni zan sa maximum ne gaba ɗaya abin da nake da shi. Sai dai kamar yadda na faɗa mana a farko, akwai buƙatar mutum sai ya mai da shi cikin main wallet nashi, wanda kuma ban mayar ba. Saboda haka idan ka saye shi a trading, misali nan ga wallet, idan ka zo idan ka saye shi trading, to za ka ga yana trading wallet ɗinka ne. Kun ga gashi AVAX ɗin yana nan cikin trading wallet a nan yake. Saboda haka to akwai buƙatar kai transfer kamar yadda shi cikin main wallet. Ga wurin transfer nan, in ka danna transfer sai ka yi selecting me kake so ka yi transfer. Gashi nan AVAX, gashi nan daga main wallet zuwa, okay, daga yanzu muna so mu tura shi daga trading wallet ne zuwa main wallet, sai mu sa all. In muka sa all, gashi nan gaba ɗayan shi ya hau, sai mu yi confirm. Saboda haka shine zaka iya withdrawing. Sai mu koma wurin wannan, sai ka je wurin wannan withdraw ɗin. Saboda haka sai ka yi selecting AVAX kake so ka cire, sai ka yi posting ɗin wannan wallet address ɗin da ka kwafo kamar yadda muka nuna. Idan ka yi posting nata, gashi nan post. Saboda haka gashi nan za ka ga network ɗin automatically da kanshi gashi nan ya hau AVAX C chain. Saboda haka a nan gurin sai ka sa adadin da zaka tura. Gashi nan zamu sa maximum, gashi nan ya hau duka abin da na siya a nan 0.12. Saboda haka sai remark, ba wanda it is not necessary, babu, ba lalle bane sai ka sa wannan enter remark ɗin. Kana da wani remark da zaka sa, zaka iya sa. Saboda haka sai ka ce confirm. Saboda haka da zaran ka yi wannan confirming ɗin, gashi nan zai yi loading. Gashi nan ya nuno cewa withdrawal of this to this address, waye waye. Gashi nan sai kai confirming. Idan za ka yi confirming, gashi nan za su tura maka da za ka sa password ɗinka. Idan ka sa password, sannan sai ka tura da verification. Saboda haka yanzu zan sa password ɗina, sannan zan zo in tura da wannan verification ɗin. To yanzu za su tura da verification cikin inda layi na yake. Saboda haka sai ka ɗauka wannan verification code ɗin ka shigar da ita. Da zarar ka shigar da wannan verification code, zaka ga sun watso ka cewa ya tafi. Saboda haka zaka iya komawa wurin withdraw ɗin ka duba withdrawal history. Idan ka je ka koma kan shi, misali ko AVAX ɗin ko kowane token ma ka shiga, gashi nan history a nan gurin. To kana shiga wurin wannan history ɗin, zaka ga gashi har ma yayi completing cikin 'yan mintuna kaɗan, gashi har yayi completing. Saboda haka yanzu muna komawa can cikin Trust Wallet namu. Idan muka duba wannan AVAX, za mu samu cewa ya zo. Saboda haka idan gashi yanzu a balacin din, gashi muka duba zamu ga gashi yayo sama, wato wannan adadi din da muka turo kenan ya zo na wannan 0.1. Saboda haka yanzu sai nuna mana yanda zamu yi connecting din wallet ɗinmu a cikin wannan site din nasu da ake gudanar da wannan minting ɗin. Idan muka duba, kamar yanda zan sa mana a cikin description na wannan bidiyo, zamu ga cewa sun yi providing direct link ma da zai kai ka zuwa ga wannan minting page din a website ɗinsu. Ina ga link din na sako mana shine tun a wancan forwarding din wannan post, wannan announcement ɗinsu da suka yi da ne mana forwarding. Gashi nan link ɗin wanda zan sa mana shi a description na wannan bidiyo ɗin, wanda directly a cikin website ɗinsu zai kai ka wurin wannan minting page ɗin ne. Saboda haka idan ka je gurin wannan minting page, yana loading. Na'am, da zarar ya gama loading, zaka ga idan pejin ya buɗe, zaka ga gashi public NFT giveaway now live. Gashi nan adadin da za su yi minting guda 5,000. Saboda haka idan kai scrolling ka zo gurin connect wallet, gashi nan zaka yi clicking haka, sai ka je wannan wallet connect. Saboda haka idan kai clicking wallet connect, gashi nan za su noma connect wallet, wanda tun a lokacin da muka yi na Mobox mutane sun san yadda ake yi. Sai kai selecting wallet ɗinka, ga ta Trust Wallet, sai ka yi clicking. Saboda haka idan kana da security, da zarar ka saka zai nuno maka. Na'am, gashi nan zai nuno maka. Gashi nan za ka yi selecting wani network ne. Idan muka duba za mu ga network ɗin already akan AVAX ɗin yake. Idan ba akai yake ba, yana kan Ethereum ko Smart Chain, sai ka mai da shi kan wannan Avalanche chain.
C chain kenan. Saboda haka kana mayar da shi kan wannan C chain ɗin, sai ka ce connect. Saboda haka sai ka yi clicking connect. Idan ka yi clicking connect, gashi haka idan muka duba yanzu yana connecting ne. Saboda haka zaka iya minimizing, sai ka koma can. Kana koma zaka ga gashi yayi connecting. Saboda haka yanzu zai baka dama ka yi minting. Gashi nan idan zaka yi minting guda ɗaya, zaka yi akan 0.02, kuma minimum a mutum zai iya minting ɗin har guda biyu. Amma ko da misali a ce ka sa sama da guda huɗu, misali guda huɗu, gashi muka sa guda huɗu, to ba zai yi ba, sai dai mu yi minting guda biyu kawai. Kun ga gashi da kanshi gashi ya koma guda biyu, saboda sun riga sun tsara abun guda biyu kawai mutum zai iya yin minting. Saboda haka gashi nan sun ƙara nunowa cewa a yi executing wannan smart contract ɗin. Na'am, gashi nan idan muka duba ya gama loading, ya nuno mana ga smart contract ɗin nan. Gashi nan abin da za a caje mu 0.04, tunda guda biyu ne. Dama sun ce abin da za a caje ka ba zai wuce 0.02 ba. Ni yanzu zan yi minting guda biyu ne, kuma shine maximum abin da mutum zai iya minting. Zaka iya yin minting ɗaya ko biyu, sannan sai kuma wanda a matsayin ka na holder, kamar yadda muka yi bidiyo a baya, in ka bi waɗannan procedures ɗin ka cike wannan form ɗin, shi ma za su baka. Wanda idan kana da adadi kaza za su baka ɗaya, idan kana da guda 200,000 zuwa 5,000 guda ɗaya, idan kana da guda 5,000 zuwa sama shi kuma guda biyu. To wannan shi ma ha'ilau na public ɗin wanda kowa zai iya yi, ko yana da BSTC ko ba shi da shi, guda biyu zai iya yi. Saboda haka ni yanzu gashi duka guda biyun na minting, kuma za a caje ni 0.04 AVAX, wanda gaba ɗayan shi gashi bai wuce $3 ba. Kuma idan guda ɗaya ma za ka yi, kaga gaba ɗaya ma ba zai kai haka ba. Saboda haka za ka ce approved. Gashi yanzu gaba ɗaya 4.97 dala ma za a caje ni. Saboda haka sai ka ce approved. Saboda haka yanzu na yi approving wannan smart contract ɗin. Yanzu idan na koma can to ga minting page ɗin wanda na yi minting, idan muka duba za mu ga cewa yanzu ga wallet, ga inventory na. In muka duba za mu ga wannan adadin abin da na yi minting gashi nan ya zo kan inventory, ina da guda biyu. Ga su nan, ga na farko wanda na samu 001, ga kuma na biyu da na samu 002. Saboda haka yanzu waɗannan su ne NFT ɗin da na samu a matsayin giveaway, kuma zan iya zuwa in kai su kasuwa kamar yadda na nuna mana ɗaya daga cikin waɗannan kasuwanni, wanda daga cikin kowacce zaka iya zuwa, akwai NFT trade, akwai AVAX NFT, wanda dan kada bidiyo ɗin yayi tsayi da yawa za mu bari insha Allah sai a nasu bidiyo zan nuna mana yadda za mu je mu yi listing ɗin shi a waɗannan ɗaya daga cikin waɗannan kasuwanni, kuma mu saida shi da yardar Allah. Allah ya datar da mu, ya taimake mu, ya mana jagoranci. Ga waɗanda suke sababbi ne a cikin wannan channel namu mai albarka, muna roƙon su da su danna mana subscribe, su kuma danna mana alamar ƙararrawa domin samun dukkanin bayananmu da zarar mun ɗora.